Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ine muku barka da warhaka, da fatan kun wani lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin ƙaramin almajirinku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Kwadibar, na ƙara dawo muku da wani sirri, sirri na mallaka ne mai haɗarin gaske kuma mai saurin gaske. Wannan sirri ne insha Allahu ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a gwada a gani. Idan an ka gwada za a tarar da abin da mun ka faɗa insha Allahu. A ‘yan uwa, kamar yadda kun ka sani dai, ɗan ƙaramin almajirinku ne baban Nana Hanifa daga ƙasar Kwadibar. Wannan sirri za ka ga wannan hatimi ne, ana rubuta shi ƙafa ɗaya yadda ka gan shi a haka za ka rubuta shi, ƙafa ɗaya ne ake rubuta shi. Amma ana samun ainihin, to mu dai da tamu Hausa muna kiransa da suna kwaɗo, wani wanda za ka gansa a cikin ruwa ko kuma inda wuri mai sanyi za ka gane shi yana tuma tuma shina tuma, to kwaɗo kenan, kamar mu muna kiransa da suna kwaɗo. Za ka samu ainihin kwaɗo, idan ka samu kwaɗo za ka yanka shi, idan ka yanka shi za ka zuba, za ka tari jininsa. Idan ka tari jininsa za ka samu ainihin tawada ‘yar kaɗan sai ka zuba a ciki sai ka garwaye. To sai ka rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya, sai ka sa sunan wadda ake so a mallaka, ita kaɗai ake sawa sunanta. Idan ka rubuta, amma farar takarda ake samu fara tas, sai ka yi laya, sai ka samu murhu na wuta, sai ka turbuɗe layar a wurin. To ɗan uwa, sai ka ga kai da kanka ne za ka ba wani labari insha Allah.